Ta wannan huɗuba shine Allah shine mai girma, Allah shine mai girma, Allah shine mai girma, godiya ta tabbata ga Allah. Ira daga amincin Allah su tabbata ga annabin rahama, annabin ummi, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayen shi da sahabban shi da wanda suka yi mashi biyayya da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma musulmai yin idi guda biyu a cikin kowace shekara. Idin ainihin buɗe baki da kuma idin layya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ranar idin buɗe baki shine ranar da mutane ke yin idi, da suke cin abinci. Haka nan ranar idin layya shine ranar da mutane ke yanka layya. Tirmidhi ya ruwaito wannan. Ya ku mu'minai, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta maku yin idi saboda farin ciki da cika azumin ku na watan Ramadana da cika shi kanshi watan mai alfarma. Ya Allah ka karɓa mana azumin mu, Allah ka karɓa mana tsayuwan mu, Allah ka maimaita mana wannan wata mai albarka da wannan rana. Allah ka maimaita a kanmu na alkhairai masu yawa, muna masu jin daɗi da zamanmu masu imani da kuma zama cikin aminci da lafiya. Ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari ƙwarai wajen tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan yi ma Allah ɗa'a, ku yi ƙoƙari wajen tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan yin abin da Allah ya yarda da shi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah cikin sha'anin ‘ya'yanku mata da sha'anin matanku na aure, ku kwaɗaitar da su wajen sanya sutura da hijabi, ku kare kawunanku da kawunan iyalinku daga wata irin wuta wadda abin da ake hura ta da shi shine duwatsu da mutane. Ya ku bayin Allah, ku yi ma juna nasiha, ku yi ma juna wasiya da gaskiya da yin haƙuri, kuma ku ba da umarni da yin aikin alkhairi, ku yi hani ga abin da ke tsakaninku, kuma ku nisanci zancen ƙarya da shaidar ƙarya. Ya ku muminai, wannan rana ce mai albarka daga cikin ranakun Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu. Wannan rana tana zo mana tare da albarkatu bayan gama ainihin iri, bayan gama azumin watan Ramadana. Ya ku bayin Allah, ku yi amfani da koyarwar Allah da manzon shi. Allah Maɗaukaki yana cewa, kada ku ci daga haramtattun dukiyoyi tsakaninku, ma'ana kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ɓanna, ka shaidinku da tattalin arziki haramtacce, kada ku ciyar da iyalinku ciyarwa ta ɓanna da haramtacciyar dukiya. Ya Allah ka maimaita mana Ramadan, Allah ka maimaita mana shekaru masu albarka da zamani mai albarka mai yawa. Allah ka sanya mu cikin mutanen da suke tsawon shekaru kuma aikinsu ya yi kyawu. Ya Allah ka amintar da mu a cikin ƙasashenmu, Allah ka amintar da mu, ka gyara ainihin shugabanninmu, Allah ka gyara masu shugabanninmu zukatansu, ka sanya imani a cikinsu zan masu tausayin mu. Allah ka gafarta ma dukkan musulmai maza da mata da muminai maza da mata, rayayyu daga ciki da matattu. Ya Allah ka gafarta ma ubanninmu da uwayenmu, ka saka masu da alkhairi fiye da abin da suka aikata a kanmu. Ya Allah, wanda ya kasance rayayye a cikin shi, ka tsawaita rayuwar shi akan aikin alkhairi, ka gyara ayyukansu. Allah ka azurta mu da yi masu da'a da yarda da abin da suka ce kuma wanda ka yarda da shi. Allah, wanda ya gabata daga cikinsu ka yi mai rahama, rahama daga gurinka wadda za ta wadatar da shi daga jin kan wani wanda ba kai ba. Ya Allah ka gyara al'amarinmu, Allah ka gyara mana zurriyanmu, Allah ka gyara al'amarin matanmu da ‘yan uwanmu, Allah ka gyara al'amarin ‘yan uwanmu maza da mata. Allah, wanda duke da haƙƙi a kanmu, Allah ka shiryar da mu ainihin akan tsare haƙƙin shi. Ya Allah, kada ka ban mu da wani zunubi face sai ka gafarta mana, kada ka ban mu da damuwa Allah sai ka yaye mana ita, kada ka ban mu da rashin lafiya Allah sai ka warkar da mu. Shaƙi marashin arziki Allah kada ka ban mu tare da shi, sai ka janye mana dukkan abin da zai zama matsala a gare mu. Allah ka taimaka mana, Allah ka rufa mana asiri, ba mu da wata buƙata sai irin wadda muke nema gare ka Allah. Allah ba mai iya sassafta mana sai kai, Allah ka rahamshe mu. Huɗuba ta biyu tana cewa godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama. Bayan wannan, ina shaidawa ba wanda ake bauta mawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma lallai Muhammad Manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku yi godiya ga Allah akan ni'imar da ya ni'imta akan ku na cika azumin watan Ramadana da tsayuwar dare da kuka yi. Lalle wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya ni'imta mu da shi. Ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa maku ayyukanku, ya yahe maku zunubanku da abin da ya faru gare ku na bisa sakaci da ainihin rashin daidai. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Allah shine mafi karamcin masu karamci, Allah shine mafi kyautan masu kyauta. Ku sani cewa lallai annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa wanda ya azumci watan Ramadana kuma ya biyo bayan shi da kwana 6 na watan Shawwal, wannan yayi kamar ya azumci zamani baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan duniya, ya sanya mana wannan duniya gida ne wanda yake ƙarewa, kuma masauki ne wanda yake na jarrabawa da bala'o'i daban-daban. Babu wanda yake tsira daga wannan jarrabawa da wannan bala'o'i daban-daban. Hakanan mawadaci ba zai tsira ba saboda wadatar shi, matalauci ma ba zai tsira ba saboda talaucin shi, babba ma ba zai tsira ba saboda girman shi, hakanan ƙarami ma ba zai tsira ba saboda ƙanƙantar shi, mumini ma wanda yake da taƙawa ba zai tsira ba saboda imani shi, hakanan kafiri ma ba zai tsira ba saboda kafircin shi. Ba ma haka yake ba, mumini wanda yake mai taƙawa ya fi samun jarrabawa mai girma da azabtarwa ta duniya mafi girma, domin Allah ya kankare mashi zunuban shi, ya ɗaga darajar shi. Allah Maɗaukaki yana cewa lallai ne za mu jarraba ku da wani abu na daga jin tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da ainihin rayuka da tawaya ‘ya'yan itatuwa, amma ka yi ma masu haƙuri bushara, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su suna cewa lallai mu na Allah ne, kuma wajen Allah muke masu komawa. To waɗannan mutane fa a kansu akwai tsira da aminci na Allah da ke tabbata a kansu daga wurin Ubangijinsu da kuma wani jin ƙai, kuma lallai waɗannan su ne shiryayyu. Bukhari ya ruwaito wani hadisi da shi da Muslim daga Abi Huraira, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa wata musiba ba za ta taɓa samun wani musulmi ba, musiban nan ko da ta wahala ce. Hakanan wani rashin lafiya ba zai taɓa samun wani mumuni musulmi ba, ko da wata irin rashin lafiya ce, ko baƙin ciki ko damuwa, ko da wata irin cutarwa ce, ko ƙangi irin na rayuwa, kai hatta ƙaya ma da mumini zai taka ba zai taɓa samun mumini ba, face sai ya zan kafara ga mumini bisa kurakuran shi. Wannan ibada da muke yi da wahalce-wahalcen da muke sha na rayuwa, Allah ka nisantar mana da wannan bala'o'i da fitinoni, wahalhalun da muke sha, Allah ka mai da su su zan kafara gare mu na kurakuran da muke aikatawa ga rayuwa. Allah ka azurta mu da tashi gabanka da imani da taƙawa da yahiya irin taka, kuma ka sanya mu aljannarka da rahamarka. Allah ka amintar da mu a cikin ƙasashenmu. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka daidaita al'amuran shugabanninmu su koma suna tausayinmu. Allah ka sanya su dacewa da abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka yi riƙo da kawunansu, ka yi riƙo da ƙwaƙwalensu zuwa ga yin biyayya gare ka da jin tsoron Allah. Ya Allah, ka gyara halayen musulmi cikin kowane makani, kowane guri. Ya Allah, ka haɗa kalmar musulmi wuri guda akan abin da kake so kuma ka yarda da shi, ya Ubangijin halittu. Allah ka yi tsira da aminci da albarka akan shugabanmu, masoyinmu, Annabinmu Muhammad ɗan Abdullahi. Allah ka yi tsira gare shi da alayen shi da sahabban shi baki ɗaya, da wanda duk suka yi masa biyayya da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Amincin Allah da rahama Allah da albarka Allah su tabbata a gare ku. Allah ya yi mana sakamako da alkhairi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.